To, alhamdulillah jama'a, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. In ba ku manta ba, a baya malam, ko in ce Architect Nasir Muhammad, yana mana bayani ne akan abin da ya shafi wato alaka tsakanin waɗansu jama'a ko waɗansu ilmomi da suke da alaka da harka ta gini, don ganin cewa ya fito yadda ya kamata, yadda ɗan adam zai more shi. A baya kafin wannan ya mana bayani kan ma'anar shi ilimin da shi ya fice a ciki, wanda yake shine ilimin architecture. Ina gani kai tsaye sai mu dora daga inda muka tsaya. Malam, ina gani ya kamata a ci gaba da mana bayani akan abin da ya shafi alaka da kuma bambanci tsakanin waɗannan aikace-aikace tsakanin waɗannan ƙwararru.
Na'am. Kamar dai yadda na ce ba, saboda kowane su wayannan jama'a da suke haɗuwa a building industry din da nake magana ba, akwai yadda suke alaka da junansu. Yadda na ce da architect dai shine prime, shine na farko kenan, sai ya gama komai sannan ake komawa ga sauran a haɗo su gaba ɗaya kafin a fara ainihin aikin. To, so da yawa ma in ka je building site, a wurin aiki kenan, wurin gine-ginen, za ka ga su mutanen ɗan leburori da sauransu, za ka ji sukan kira architect injiniya ba.
Allah sarki.
To To, ba su tantancewa su kawai duk mai hulan nan da ya zo kuma ya je makaranta, shi yake director ɗinsu, sai su ce injiniya.
ba su tantance. Ƙwarai kuwa.
To, muka ansa haka na, amma dai ainihi dai architect ne ya kamata a fara kiran ka kafin wani injiniya.
Masha Allah, gaskiya ne. Haka ne.
Ni kam zan iya ke ansan duka, saboda da na wancan digirin da na yi a ƙasan waje, architectural engineering ne.
Masha Allah.
To, shi ya kunshe services ɗin da na sound da lighting da sauransu.
Da engineer Gaskiya ne.
Eh, ƙwarai, akan wancan wanda na yi na mainstream architecture kenan. So akwai yadda nake faɗi, mechanical da electrical su sukan zo tare. Shi kuma builder, shi a taƙaice dai shi builder shi ne ainihin mutumin da ya kamata a ce shi ne contractor, wato shi ne in aka gama zane-zanen komai, shi ne ake danka ma zanen ya gina.
Gaskiya ne. Kamar mai kwangila kenan.
Yawwa, shi ne ya kamata ya zama mai kwangila.
Haka ne.
Yawwa, amma ka san yadda abubuwan yake, kowa na neman kuɗi, kuma ana ganin kamar kwangila shi ke kawo kuɗi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Sai ka ga wanda ma bai alaka da gaba ɗaya wayannan ba, sai ka ga ya zo ya fara hankali hankali, saboda experience yau da gobe, sai ka ga ya ɗan yi nisa.
Haka ne.
To, amma dai wanda ya karanta abu, kaga ai shi ko ya kamata a ce shi ne ya fice akan abu.
Zama yana da Abun nan sosai a kai.
Eh, ƙwarai.
To, kamar yadda dai kowane ilimi za a samu akwai waɗansu abubuwa da suka fuffuce ana amfani da su na ganin cewa wannan aiki ya tafi yadda ya kamata.
Na'am. Na'am.
Ban san ko waɗanne muhimman abubuwa ba ne kuke amfani da su gurin aikace-aikacen ku waɗanda suke sauƙaƙe muku wato muradai da kuma abubuwa da kuke ƙoƙarin kaiwa gare su. Ko za a ba mu misalai na wasu da sunayensu da kuma ayyukan da ake da su?
Eh to, dama ka san dai mu kam dai a Nigeria ainihin wato yadda ake koyarwa, in ka fara daga level na farko kenan, akan so a koya ma ainihin architecture ne ba tare da ka yi amfani da wani na'ura ko wani abu. To, kaga a wannan shine zaka daga irin pencil da T-square da sauransu. Saboda akan samu mutanen da suka zo ba su kware sosai, ko kuma in ce ba su yi zanen sosai ba suna secondary. To, kaga dole sai an dan dawo da su, an koya musu waɗansu abubuwan da za su iya amfani da shi kafin su ma su fice, saboda komai ya yi sa kai ne.
Haka yake.
In ka sa kai, duk da kana da dan wato dan ƙaramin da ilimi a kai, sai ka ga ka yi sama. To, a taƙaice dai wannan dai wato daga farko farko dai abin da ake amfani da su kenan. Za a yi su pencil da su ink da sauransu, da su T square da ake kira T square, wata yar dogon abun nan ne da akan sa akan tebur a zana, da kuma set square wanda ake sa saboda zana layi straight haka nan tare. To, duk wayannan dai ƙananan. To, in aka ɗan yi nisa ne sai a fara, saboda yanda halin yanzu, yanda abubuwan suka canza a duniya gaba ɗaya yanzu, zaka ga kwamfuta shine komai.
Gaskiya ne.
To, wato in ka ce da hannu zaka dinga zane, zai iya yiwa wanda yake amfani da kwamfuta sai ya yi ayyuka guda 10, kai kana na akan guda ɗaya. Kuma ko ka yi shi akan guda ɗaya yau, in akwai wani Wani gyara da za a yi, kaga ba ƙaramin ƙalubale za ka fuskanta ba, saboda shi dai wannan da ink da pencil ake. To in kai pencil da sauƙi ma za a iya goge, amma ink to sai dai a kankare a da kenan.
Haka. Gaskiya ne.
To kuma yan kankare shi ba za in ka zana shi ɓaci yake.
Haka.
To ba wai kyau yake ba. To amma yanzu da kwamfuta suka zo, akwai wato program zan ce kenan na kwamfutan da muke amfani da su da yawa wanda suna taimako sosai ga sauri, ga wato me zan ce accuracy.
Na'am. Haka, yana ba da daidai da kuma auna abu yadda ya kamata.
Eh, yawa abu ya zama daidai. In ka sa wannan in mita 2 ka sa mita 2 daidai zai.
Haka.
Yanda in an je wurin ginawa ba za a samu matsala ba, saboda shi dan wannan dan bambancin da ake samu na kaɗan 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 ɗin nan.
Haka.
Akwai wani lokaci da in ka je in babban aiki ne, kaɗan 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 ɗin nan sai ka ga ya zama da yawa.
Gaskiya ne.
Sai a kai wani wuri ka rasa ya aka yi. Ya zo ya ƙi haɗuwa, wannan bangon ya ƙi haɗuwa da wannan.
Allah sarki.
Saboda wancan an ce a zana a gina mita 3 nan, na an ce a gina mita 2. To a zane dai mita 3 da mita 2 za su haɗu.
Gaskiya ne.
Amma kuma gashi saboda mutum wurin sassa abun nan, in ka zo ka gina nan ka zauna sai ka ga kuma ba su haɗu ba, sai a samu matsala.
Haka. Haka yake.
Yawa, to shi kwamfutan da yake yanzu shi kan shi ba kamar da ba, ya fice. Akwai abubuwa da yawa yanzu da ake saboda mutane da in mai aiki in zaka bashi zaka zo ka zaunar da shi ne ka nuna mishi zane daki daki.
Gaskiya ne.
To kuma ba dole ba ne ya gane, saboda ba wai hurumin shi ba ne, shi ba wai ya san zane ba ne na abin nan. Amma in ya gan shi kamar yanzu nan ka kalli ɗaki haka nan, ai kaga komai, za ka ga kyamara, za ka ga tebur da sauransu, ka san gashi nan shi ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yanzu saboda ci gaban da aka yi za ka ga akwai na'urar da in ka yi shi kaman ka shiga gida haka yake.
Gaskiya ne.
Yawa, so kawai za ka ga kana nuna ma mai aikin zai gane ya ce eh to ƙwarai haka nake so.
Masha Allah.
In kuma ba hakan ba ne za a yi gyara. Na'am.
Yanzu idan muka ɗauki abin da ya shafi shi wannan karatu, wannan ilimi.
Na'am.
Bahaushe dama yakan ce ba a fafe gora ranar tafiya.
Hmm. Na'am.
Duk wani abu da zaka ga mutum yake hari dole yana yin waɗansu shirye-shirye kuma yakan ba da himma a waɗansu ilimomi haka da sauransu.
Hmm. Na'am. Hmm.
Idan muka koma baya ga abin da ya shafi karatu na sakandare, wanda kowa ya san daga nan ne dai ake tahowa har a gangaro a je inda za a.
Ƙwarai. Hmm. Hmm.
Shin waɗanne ilimomi ne suke da alaƙa da wannan karatu wanda duk wanda yake so ya yi wannan ilimi ya ƙware a cikin shi yake buƙatar a ce ya san su kuma ya ba su himma?
Hmm. Hmm. Eh, kamar yadda na faɗa ma daga baya na ce akwai wato science, in kana da science da technical class su ne dai azuzuwan a secondary da ake shiga in ka kai aji huɗu kenan da suke baka daman ka shiga architecture.
Mm. Haka. Haka. Gaskiya ne.
To shi architecture yana buƙatan wato shi kimiyya da fasaha yana buƙatan wayannan su karatuttukan na kimiyya da fasaha.
Haka.
That means na physics.
Mm.
Wani lokaci akan buƙaci chemistry saboda harin gine-ginen da materials da sauransu.
Na'am. Tunda ka ambaci irin su chemical engineer misali yakan zo a ciki, eh.
Yauwa, to akwai materials kamar siminti yaya materials ne, to akwai combination da sauransu.
Na'am. Gaskiya ne.
Yauwa, to so za ka ga hakan, amma of course akwai lissafi, wannan shi ba za ka gudun mishi ba.
Wannan dole ne. Da irin su physics.
Dole sai ka yi. Yauwa, physics da lissafi dole kawai ka yi su.
Eh. Kaga duk wanda bai son lissafi to ba layin shi ba ne wannan.
A yana da akwai aiki gaskiya, saboda in ka duba duka curriculum wato takardun koyarwa ɗin da ake tsarawa ma za ka ga kowane makaranta akwai duka wayannan daki-dakin mutanen da suke alaƙa da architecture.
Mm. Mm.
Za ga in ana koyar da kai a makaranta a university za ga sai an ɗan yago wani abu saboda kana kullum kana magana da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuna magana, kuna me zan ce haɗa ideas, kuna bambance abubuwa. To in baka gane abin da yake ba ka ga ai za a samu matsala.
Gaskiya ne. Haka yake.
So dole ka san ɗan tsokacin abun civil engineer, ɗan electrical engineer, ɗan mechanical engineer da sauransu. So abin kenan.
Wani abu kuma da yake ba da mamaki shine dai wannan dai karatu na kan ji ana cewa karatu ne wanda maza ne sukan yi shi. Maza a nan masu jajircewa da kuma dagewa. Ban sani ba ko akan samu mata da zaka ga sun shiga kuma sun yi karatun, sun ba shi haƙƙin shi yadda ya kamata.
Eh, akwai ban mamaki magana nan, saboda ni ina jin ajinmu kamar rabi-rabi ne kuwa.
Kuma?
Kwarai da gaske. Ko a yanzu haka.
Lallai wannan ya nuna kenan kowa ma yakan yi shi.
A kowa na yi gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda ina jin dalilin da yasa ake maganan maza kawai suke shi, kaga architecture shi aiki ne na fita.
Gaskiya ne.
Ba wai kawai zama za ka yi a office ba.
Haka yake.
In ka gama zane, saboda yana da ina jin fuskoki kala-kala. Bayan ka gama zane, ko in ce ka fita ma ka gama gwaje-gwajen, ka dawo kai zana shi. To bayan gama haɗa komai a office, za a koma kuma wajen a ƙara gina shi. To kaga su mata kuma wannan gujin batun zuwa wannan filin kenan.
Gaskiya ne.
Kuma abu ya zo da zan ce da gargajiya da kuma musulunci dai, kasan akwai daidai inda za ka yanke mata mace Saboda cuɗanya da maza, kuma da yake shi irin wannan aikin za ka ga wani lokaci ana buƙatar mutum ya hau wani wuri can da sauransu.
Mace za ta tsaya sosai. Gaskiya ne.
Amma da yawa da yake komai tsari ne, in ka za ga da yawa offices, akwai offices ɗin da na sani da yawa mata ne masu ne masu offices, kuma sun san wanda sukan ba ma kowa aikin da ya fi dacewa da shi.
Abin da mace za ta yi, za ta iya zanawa, za ta ba da umarni.
Kwarai da gaske.
Sannan abin da ya shafi hawa sama da kula da kaza, akwai maza wanda su kuma za su tafi da wannan.
In za a inspection da ya kai ga haka, kaga sai mazan sa, amma umarni da sauransu duk za ta je ta yi, ta faɗa wannan take so kaza ne, in bai yi ba za ta duba ta ce eh, bai yi ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka gaskiya mata suna yi, kuma yanzu suna yi sosai. Ban san ko saboda an ce ana samun kuɗi ba ne to.
Allah sarki, tunda kowa yanzu yana son kuɗi.
To kuɗi ne.
Gaskiya ne, ta Allah ya sa mu dace. To kuma wani abu mai muhimmanci da yawanci ake lura da shi kan al'amarin abin da ya shafi architecture ɗin nan, musamman a irin makarantunmu, za ka ga galibi galibi wasu lokuta sai ka ga ba a barin shi ya zama yana zaman kanshi a makarantun da ba technical school ba haka, wanda dama irin wayancan kowa ya san ga abin da zai karanta. Irin makarantu haka zalla, ni dai da muka karanta shi kusan an ba da zaɓi ne, aka ce in kana so ka yi shi ko ka yi wani abu daban. To ban sani ba ko saboda ana gani kila ba kowa ba ne zai so ya yi shi ne haka. Kuma a lokacin za ga ba kowa ke zuwa ya yi baɗin in ba waɗanda ake gani suna da himma da ƙwazo ba ko mai irin wannan ra'ayin haka.
A makarantar jami'a kenan kai ne?
Ba jami'a ba, a irin secondary school haka.
Ok, Secondary. To
dama jami'a nan kaga ai duk wanda ya je ya zaɓa.
Yawa, ƙwarai. Eh, to kaga a secondary school kana maganan shi basics kenan, that means su wani abubuwan da ake koyawa kafin a shiga architecture. Kamar su technical drawing, su metal works, woodwork. Yawa, su irin wayannan ne. To shi yasa na ce ma daga baya na ce ma ai shi technical class shi ke kunshe da wayannan abubuwa. A science class za ga ba yin wayannan abubuwa. Science class za ga sun yi math, sun yi physics, sun yi chemistry, biology, Economics da sauransu, da geography.
Gaskiya ba a yi. Chemistry, haka.
To duk wannan da su za ka iya shigowa architecture din.
Na gane.
Amma dai technical class shi ne na duk wani abin da ya hada da architecture, engineering da sauran, za ga shi ya fi. Saboda ni kamar yanzu ni da ne makaranta mun yi woodwork ko metalwork, za ka zaɓi ɗaya. Yawa, to kaga woodwork ko saboda abu ne, aiki ne na hannu. Akwai lokacin da zaka buƙaci architect suna aiki a wurare kala-kala.
Gaskiya ne.
Wurin shi kan shi kamar yanzu furniture da sauransu, zaka ga architect duniya inda aka ci gaba, in fact tun kafin yanzu su ƙasashen da suka ci gaba tun da manya-manyan architects da za ka ga duk wa'annan kayan katakon nan su suke zana kayansu, sai su tsara yadda za a yi musu, sai a je a yi musu producing.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Yawa, so wayannan suna da amfani sosai, kuma ai har da so in mutum yana son abu, kaga ai shi yasa aka ce an baka zaɓi. Wanda bai so ai sai ya je ya yi sciences ko social, kowa da abin da ya fi ƙarfi.
Ya zaɓi abin da yake so, ko ya je Wannan haka yake.
Na'am.
To wasu lokuta akan zo abin da ya shafi wato gurin da za a karanta shi irin karatuka na fasaha ɗin nan, su architecture da dai sauran danginsu. Wani lokaci akan samu wato musayar ra'ayi da kuma saɓanin ra'ayi kan shin Irin su jami'o'i ne za a fi ba karatun haƙƙin shi, ko kuwa irin su polytechnics ne za a fi ba abin haƙƙin shi? Kai a naka ra'ayin, wani guri ne kake gani za su iya fitar da ƙwararren masanin wannan ilimi haka da masu alaƙa da shi, na daga misali quantity surveyors haka?
To shi dai polytechnic, a yanda na gane shi, shine duk abin da, saboda ka ji sunan shi aka ce technic, duk abin da ya zama technical sosai shi ya fi abin nan, ya fi ƙarfi a nan polytechnic. To university shi kuma gaskiya kamar ya dunkula komai ne. To yan polytechnics in ka duba da architecture da sauran, za ka ga sun iya zane na gaske. Duk abin da ya hada da shiga wani a wurin dan gwaji da sauransu, irin labs da sauransu, za ka ga suna yi sosai. Duk da dai yanzu abubuwan kamar sun ɓaci, za ka ga su labs ma da ba wai kayan aikin ba ne gare su. Amma dai a ainihin yadda setting din yake, za ga cewa akwai kayan aiki sosai. Za ka ga ya abu nan. To matsala na ni dai da na ga ta polytechnic shine shi kama architecture, wato shi yana da ɓangare kala-kala. Akwai shi wannan technical issue ne, akwai scientific, that means kamar yanzu su physics da sauran za ka yi, duk dai is part of a bit of technical din. Sannan kuma akwai art, tsantsan kawai zane-zane, zane-zane da ga mutum yana zana fulawa da sauransu. To duka haka ake gwarmatsa su a fito da shi architecture din. Ya wani aikin da za ka yi yana buƙatan tsantsan, wato shi abubuwan da ya hada da calculation, technical issues zai kawai. Shi kuma wani zaka ga cewa is symbolic, kamar ana buƙatan ya kama da wani abu. To shi kuma wato shi mai zane-zane, shi aikin shi kenan. Za ka ga yayi zanen yadda yake, sannan kuma ya mai da shi yadda zai iya zama gini. To saboda shi architect ne kuma an koya mishi, daga zanen zai mai da shi ya zama technical din, sai ya hada su wuri ɗaya. So kaga ana bukatan ƙwarai da zan ce a hada su wuri ɗaya kenan, saboda a samu wannan duka ɓangaren su haɗu. Saboda in mutum bai da technical abin nan, shi ilimin kimiyya sosai, da kuma ba zai ce zai yi architecture da kimiyya kawai ba, ba zai ce zai yi da fasaha kawai ba. So dole ya haɗa su duka biyu. In ba haka ba za a samu matsala.
Gaskiya ne. To masha Allah. To kuma akwai abin da ya shafi rubutu da akan yi da karatu mai zurfi, tun da dama karatu kamar yadda tsarin shi yake, a kodayaushe kakan kai wani mataki ne, sannan kana hangen wani mataki na gaba. Abin da ya shafi rubuce-rubuce da akan yi, thesis haka, wanda za su iya kai mutum wani mataki na gaba na cewa ya zama dokta yanzu, ko ya kai kila ma shehin malami, professor kenan. To ya tsarin wannan rubuce-rubuce yake a ɓangaren abin da ya shafi architecture?
Eh, to dama ka san da yake architecture shi, kafin a ce ka zama, akwai rijista da ake yi. In ka gama a tsari dai, in ka gama masters, shi ne za ka iya zuwa ka yi rijista ka zama architect ɗinka. To ko ka yi doctor ko baka yi ba, wannan ba wai zai hana ka ka zama architect ba. To za ka iya yi, ka bi wannan fuskan kenan. To kuma ko shi a haka, tun da ilimi shi kana yi ne kana yi, ko da baka zama doctor ba, kana aiki ne kana aiki, kana ƙara samun fahimta da kuma zurfin a cikin aikin da kake ko ba. To shi kuma doctor dama dai da yake su PhD da professor, ka san mun fi alaka da shi ga jami'a. In ka shiga jami'a dama dai hannunka kenan, inda za ka fuskanta kenan. Za ka ta rubuce-rubuce da sauransu. To ƙwarai da gaske mu ma hakan nan, saboda yanzu akan ce akwai a masters level, that means degree na biyu kenan, akwai digirin da ake na rubutu da kuma na koyarwa kawai. To shi na rubutun dama tun daga masters ake yin na digiri na biyu ake yin wannan rubutun, sai kana da shi sannan za a baka masters. Kuma da yake ya dai yanda dai ya kama, zan ce Depending on degree din da za a baka, saboda MSc shi yana dole sai an ba, sai kai wannan rubutun sannan za a baka. Kamar mu yanzu ABU MSc architecture ake. To bayan ka yi zanen, sai ka yi wannan rubutun, sannan za a baka wannan thesis. So in kana academia ne ko kuma kana kai kadai kana practice kawai, zan ce za ka iya shiga ka je ka ci gaba da. Akwai mutane da yawa suna aiki a wurare na gwamnati da yawa, za ga suna zuwa suna yin shi wannan digiri na uku.
Na gane.
Eh, sukan bar wani aikin su da yake akan yi irin su daga Juma'a, Alhamis, Juma'a, da yadda za a zo sai ka ga sun ci gaba suna wannan karatun.
Haka yake.
Yana da wahala da mu da muke makaranta da ya fi mana sauƙi, saboda mu muna nan Koyaushe muna nan, to za mu iya aikin mu ba tare da wani abu ya ɗauke mana hankali a waje ba kenan.
Allah Kuna ciki. Gaskiya ne.
Na.
To, Architect Nasir, ban sani ba akan al'amarin abin da ya shafi architecture. Na san cewa akwai fa'idoji da yawa ɗumbu da mutum kan iya samu sakamakon haƙuri da ya yi gurin wannan karatu. Shin waɗanne irin fa'idoji ne kake gani wanda yake architect zai samu ko yake samu, sannan wanda ƙila yake so ya karanci abin, in yayi haƙuri daga baya zai iya samu na damammaki a rayuwa, na ayyuka haka da sauransu, sawa'un gurin zamantakewa da sauran abubuwa haka?
To shi architect dai dama, in tuna dalilin da ya sa ni nake son shi tun lokaci ina yaro, cewa nake ni ba ni son aiki da gwamnati, ina son yin aiki da kaina. To zan iya
Kana so ka ci wato gumin ka kenan.
Kwarai da gaske. Zan iya kwanaki 30 ba da bacci, ba wanda zai dame ni. In na zo kuma huta, a ban huta. Haka dai tunani. To wannan duk da dai ina yaro ne, amma har a yanzu Eh, har a yanzu ina kallon shi ina gani, wannan tunanin yayi, saboda in kana son ka yi aiki da kanka kai ɗaya, za ka iya.
Kuma tunani ne mai kyau ai.
Architecture yana cikin abubuwan da wato ilimin da in ka koya za ka iya zama kanka, ka yi aikinka ba tare da wani abun nan gwamnati ba. To kuma kaga shi wato in ce shi wannan yana baka wato daman in kana son ka koda in makarantar za ka shigo, da yake za ka iya practice ka yi wannan aikin kuma kana koya su ɗalibanka, ina ganin za su karu da kai sosai. Saboda duk wanda yake kamar yanzu architecture, in kana aiki a waje, tunda aiki ne ba wai na zama ba sosai, in kana aiki a waje ka zo kana koyarwa, in kana haɗa su biyu, su za su fi ganewa. Saboda abin da na lura a makaranta, wani lokaci za a ga ɗalibai sukan zo su zauna a ta karatu, amma ba a san me ya ainihin aikin yake ba. To architecture ko shi ba haka yake ba. Dole ka san yadda ake aikin. Sai ga mutum ya gama, ya yi digiri na farko, ya yi digiri na biyu, amma in ka ce mishi to ga wannan aikin ka yi shi, sai ya gagara. To amma ga inda in wanda yake koyar da shi yana da wannan wato experience na wajen, zai kawo wannan cikin aji, sai ka ga yara har wani lokaci suna Allah Allah su zo. Na ba zan taɓa manta ba, akwai a malaminmu lokacin a masters da yake koyar da mu, ina jin a ajin shi ne da yake masters, lokacin an ɗan yi nisa, digiri na biyu kenan, za ka ga mutane sukan je su yan wayansu ayyuka a waje. Amma duk ranar da Juma'a ta kada, za ga ajin nan a cike. Saboda shi har ya yi babba a shi gaba ɗaya body ɗinmu NIA kenan. So shi ba wai in ce professional lecturer ba ne, amma yana visiting. Yawa, shi yake zuwa ya koyar da mu ainihin yanda ake practicing architecture a waje kenan, wato professional practice kenan.
Yadda ake horar da abin nan.
Warai da gaske. So in ya zo ajin nan, saboda ilimin da yake da shi na gine-ginen, sannan kuma da yadda yake faɗin su, sai ka ga cewa mutane suna jin daɗin ajin sosai.
Allah sarki.
Kuma ko lokacin da muka shiga, ina jin muka shiga muna a aji na ɗaya, na tuna wani professor ne yake koyar da mu, kuma shi kanshi yanda yake mana Kowa da ya zo, saboda in ka zo a sabon student, in abubuwa suka fara ma zafi, sai ka dama ban zo nan ba. Amma in yana lecture zaka ji ka ina son da yin architecture.
Zai ƙara sanya maka son abun.
Kwarai da gaske, saboda ilimin da suke da shi na abin nan din haka So abin kenan.
ne. To, a kowane irin harka za ka ga cewa bayan nasarori da fa'idoji da mutum yakan samu, akwai ƙalubale. Shin ko menene kake ga muhimmai daga cikin ƙalubale na wannan harka taku?
Ta to, shi dai gaskiya, wato shi karatun shi kan shi abu ne mai dan tsada gaskiya. In kana ɗalibi, gaskiya ayyukan da za ka yi na assignment da sauransu wanda za a baka na zuwa gida da wanda za ka yi a nan azuzuwa, gaskiya suna da ɗan tsada.
Na gane.
Wayansu za ka ga daga ɗan takardansu sai biro su rubuta assignment ɗin su wuce. Amma mu kan akwai abubuwa da yawa da aka siya ne, tunda yanda na ce abu ne na hannu.
Gaskiya ne.
To za ka ga sai ka shiga kasuwa ka siya wannan, ka siya, kuma su wayannan abubuwan ba ƙaramin kuɗi ba ne wani lokaci ke da shi, suna da ɗan tsada. To in mutum bai da ɗan hali, za ka ga zai ɗan mishi wahala.
Na gane.
Kuma da yake aiki ne na ficewa kawai, to ba za ka iya tsayawa ka ce ai in wannan aji sun yi haka ba kai ma sai ka yi. Kowa yana ƙoƙari in wannan yayi ne kai ma ka wuce.
Allah sarki.
Saboda wato ficewa ake ƙoƙarin a yi dai haka ne. To akwai wannan dai kalubalen gaskiya wannan dai a matsayin student. Sannan kuma a wurin practice shi kan shi, wannan kam tsakanin su wanda nake kira ma na building industries ɗin, wanda suka zo suka haɗu nan, saboda koyaushe ko wannan dan magana da na ce na prime consultant din, zai iya yiwa ka ji wani ya yi ce bai yadda ba saboda
yana gani wani ya fi architect abin nan a
Yawa, to kuma wannan ba matsala ba, amma saboda shi in kana aiki gaba ɗaya ana ƙoƙarin a ga cewa aikin an yi shi ne ya kuma zo daidai yadda ya kamata. Shine abin da ya kamata mutum ya ji daɗi.
Kenan wani lokaci kakan ga akan samu matsala ko ƙalubale gurin haɗin kai da aiki tsakanin waɗannan ɓangarorin.
Kwarai da gaske. Ai ƙwarai da gaske, ai ana samu sosai. Saboda za ka iya yiwa shi yanzu nan kamar architect ya zana, ya ce to kamar yanzu ya ce ya zana fili ne na shaƙatawa, ba son wani abu ya yi interrupting a cikin damis, ba ya son ko fila ko wani abu tsakiya. To kuma shi structural sai ya zo, ko kuma saboda kasawa ko kuma wani abu, sai ya ce kai bayan da za ya tsaya, sai dai ya sassa wani sabu. To kaga shi architect da ya design wuri, shi ba haka ya design shi. To da aka zo aka haka kuma rikita mishi tsari kenan.
Gaskiya ne.
To haka ne kuma ko wurin sa wuta da sauransu, zaka ga za a ce ana son a yi wani effect. Kamar yanzu nan kana studio, zaka ga kana bukatan wuta ne nan ba can ba. To kaga duk abin da aka juya shi can, kaga an bata abin kenan.
Haka yake.
Yawa, to irin wayannan abubuwa za a ga wani maybe cikin sauri ko kuma wani nawa shi, sai ka ga ya kawai cakuɗa aikin gaba ɗaya. To akan samu wannan sosai a wurin gini wannan a damis a can fili sosai, ƙwarai da gaske.
Na san kuma tun da dai abin duka dai ana ƙoƙari a kai ga abu ne na maslaha, kila ba za a rasa wani channel da za a zo a samu fahimtar juna ba domin warwarewa ga baki ɗaya. To muna godiya sosai, Architect Nasir Muhammad, bisa waɗannan bayanai da ƙarin ilimi da aka yi mana akan abin da ya shafi architecture, abin da ya shafi zane-zane domin fitar da gini na gida ne ko wata ma'aikata ko wani abu da mutum da zai iya tunani dai a kai, kamar yadda dai bayani ya gabata. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma a daidai wannan lokaci wannan shiri ya zo ƙarshe. A saboda haka, jama'a masu kallon Wisal a Hausa a duk inda kuke, muna ban kwana da ku a cikin wannan shiri namu, sai Allah Maɗaukakin Sarki idan ya sake haɗa mu cikin wani sabon shiri, za ku gan mu kuma za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin kuma tare da wani bakon, domin dai ƙara wayar mana da kai ga baki ɗaya akan al'amura na rayuwa daban-daban. Amma kafin wannan lokaci, a madadin shi babban bakon namu, Architect Nasir Muhammad, wato malami mai koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da ni da na jagoranci wannan shiri, sai kuma injiniyoyinmu da suke kan na'urori don ganin cewa wannan shiri ya zo muku kamar yadda ya kamata cikin inganci da aminci.
Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.